Dan uwana, ka sani biyayya ga iyaye babbar ibada ce da babu inda take kai mutum sai aljanna. Allah ya ce mu bauta masa, kada mu haɗa shi da wani, kuma mu kyautata wa iyaye. Ka sani komai a duniya yana da musaya. Mace zaka auri wata, 'ya'ya zaka haifi wasu, abokai zaka samu wasu, iyaye ne kaɗai ba su da musaya. Wata 9 kake kwance a cikinta, shekara 3, shekara 2 kake runguma a ƙirjinta. A tsawon rayuwarka kana zaune daram a zuciyarta. Uwa da babu irinta, mu darata iyayen nan. Shi yasa Dr. Aliyu na Mangin Yan Firaji yake cewa a waƙe: wa ya san wahalar iyaye ɗaya na ciki har a goye, to bare shi isar mayaye har zuwa kai nai shi waye, ko da bai kai ga ballaga ba. Sun wahalci ƙuruciyarka tun kana ciki, sun riƙe ka, sanda za su ci moriyarka ba ka so su ga arzikinka, sai nasu kake biɗa da zamba. Wanda ke da uwa a zaune ko uba nasa, in ya gane shi, riƙe su da tausayi ne, ci da su kuma wajibi ne, da tufafi ba da sun rasa ba. Gaisuwa kuma kar shi yanke gunsa har raini shi narke, tausayin su idan ka take ka riƙe haka sai ka warke, a zaman ka ba za ka cutuwa ba. To da rausasan jawabi wanda ke haka, ran hisabi ba a ɗauka nai a aibi, ran karantarwar kitabi aikinsa bai bakin ciki ba. Taimake saka girmama su, in ruwa kuka sha ku ba su, ba jidali ko kwamusu, hankalin kashi zangare su da yawan jin kansu ba faɗa ba. Inda sun yaba hankalinka, Rabbana zai ƙarfafa ka gun magauta har su ganka babu mai daraja kamar ka, ko da baka ba su jan silai ba. Ubangiji Allah ka raba mu lafiya da iyaye.
Hello Ramadan.
Yanzu kuma bara mu ɗunguma filin fatawa inda wakilinmu a